Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 8. Tunanin nata ya kai kan gabar da kwakwalwarta ta yi tanadin tun a gida. Gabar da take shirin faruwa da zaren wani makamancin tarihi da ta taɓa ja a baya. Fuskar Jamal ta haska a cikin kanta. A ranar da ya shiga har cikin ɗakin ta ya gaya mata cewar bata isa ba. Wani murmushi ya subuce a fuskar ta cike da fatan ruhinsa ya iya ganin yadda lokaci ke bata tarin damar da ke karyata kalamansa. Tana fatan a ce kabarinsa zai buɗe don ya ga sabon saƙon da za ta aika masa a daren yau, wanda zai ƙara ƙaryata kalamansa fiye da cikin masaki. Ta miƙe a hankali ta nufi wajen da ta aje jakarta, kan teburin da Ma'aruf ya aje hularsa. Za ta yi komai ne hankalinta a kwance, don ɗakin asibitin ne zai zame mata mafaka mai kauri daga duk wani tunani da zai iya taɓa farinta. Ta gama tsara hotunan komai a cikin kanta, har ta yi masa fenti ma. Sannan hannunta ya jawo jakar da niyyar buɗe ta. A cikin ɗakin, da misalin ƙarfe 10 na safe, Rukayya ta kalli mahaifiyarta da fararen idanunta da ke shaida tashin hankali da kuma fargaba ƙulli-ƙulli. Ta girgiza kai tana share hawayenta. Wallahi mama, Hanan ƙawata ce ta haɗa ni da ita. Ta ce ta taɓa yin aiki da wata ‘'yar uwarta, suna da ƙoƙari sosai. Shi yasa ban yi tunanin komai ba na ɗauke ta a lokacin. Kuma ita ma ta taɓa faɗa min inda take amma na manta. Kukanta ya ƙara lokacin da take cewa na shiga uku mama. Idan na rasa Hamida ya zan yi da rayuwata? Da me Ma'aruf zai sake kallo na idan har babu ita? Hajiya Nafisa, mahaifiyar ɗaya, tana zaune ne a ƙaton falon gidan na ƙasa. Sanye take da wata doguwar riga irin ta Larabawan Dubai. Kanta ɗaure da ƙaramin mayafin rigar, yayin da waya take riƙe a hannu. Idanunta na kallon Rukayya ne da tsananin takaici bayan tashin hankalin da suka tashi da shi na ɓatan Hamida. Sai jiya da daddare jirginta ya sauka daga Paris. Don haka ko da ta dawo ta hau samanta bata nemi kowa ba, tunda mai gidan ma baya ƙasar. Sai a safiyar yau da ta tashi ne sannan ta sa Rukayya ba ta gidan. Saboda haka ta nemi Hamida da mai aikin ta Mary. Amma sai su Jamila da Aisha masu share-share a gidan suka shaida mata cewa ai kwana 2 kenan Mary ta fita da Hamida kuma bata dawo ba. Saboda haka kai tsaye ta kira Rukayya ta shaida mata cewa ba a san inda Hamida da Mary suke ba. Kuma wucewar minti 30 sai ga ta ta ƙaraso cikin tashin hankalin da ya fi nata. Kuma a zatanta da ta zo kai tsaye za ta kira Merin ko kuma ta bi ta zuwa adres ɗin gidansa da ta karɓo yarinyar. Amma sai gashi tana gaya mata wai lambar Merin ba ta shiga, kuma ita bata san inda take ba. Allah ya sani idan har tana da wata matsala a rayuwarta to akan Rukayya ne. Dan babu abin da ta nema ta rasa a duniya illa haɗin kan ƴar tata. Ita kaɗai ce mace, kuma babba a cikin maza huɗu, amma abubuwa da yawa takan gwammace mu'amalarta da mazan akan ita. Ta sani cewa tun daga lokacin da Rukayya ta fara hankali a duniya ta rasa ta. Dan daga lokacin da ta ɗauki zuciyarta ta danƙa a hannun Ma'aruf, shikenan take zaune da ƙirjinta banko. Dan bata ƙara marmarin saka wani a zuciyarta ba, har ta kalle shi da daraja kamar shi. Tun yana cikakken sa na mutum, har ciwon da za ta iya kira da na hauka ya zo ya same shi. Haka aka yi auren tana murna, su kuma suna jiye mata baƙin ciki. Kuma ko kafin ta haihu, takaici iri-iri sun sha shi. Sai da ya juye ƙwaƙwalwarta tsaf, ya goge Ruƙayyar da take a baya, ‘'yar gayu mai cike da iza, da ko a cikin ‘ya'yan manya ake samun masu kwaikwayonta. Ya canza mata yarinya zuwa bagidajiya, irin matan da ba su san komai ba sai zaman aure. Ɗaya daga cikin abubuwan da ba za ta manta ba shine lokacin aurenta har Lagos ta sa aka nemo mata wasu ƙwararrun chefs masu girki, mata ba ma maza ba, don sanin halin Ma'aruf ɗin. Amma wucewar sati guda Rukayya ta bugo mata waya cewar ya sallame su, ya ce shi girkinta yake so. Kuma duk ƙin Rukayya da girki, haka ta ajiye ra'ayinta a gefe. Ta shiga makarantar koyon girki tsawon watanni don kawai farin cikinsa. Abubuwan da ta canza a rayuwarta don Ma'aruf ba za su lissafu ba. Dan abubuwa ne da ko na nesa zai hango su balle na kusa. Don haka a lokacin da ta fahimci cewar da gaske tana shirin rasa ‘yar tata, a lokacin ta miƙe tsaye, ta yi wani yunƙuri da bai baiwa Ruƙayyar zaɓin komai ba illa bin umarninta. Kuma sa'a ta zarce har bayan rabuwar tasu, ta ci gaba da jin maganganunta zuwa yadda da ta yi ta auri Alhaji Ahmad. Amma za ta rantse cewa zamanta bai yi nisa a gidan Alhajin ba. Watananniyar zuciyarta ta sake karkatowa zuwa shafin da take zaton sun bar shi kenan har abada, wato Ma'aruf. Don haka auren bai je ko ina ba ta fito. Yadda Hamida bata taɓa damunta ba, domin a tunaninta ita ba tasu bace. Da ta yi wayo ne mahaifinta zai karɓe ta da koma wajensu. Don haka ba ta koya wayarta a al'amuran Ruƙayyan. Ashe duk uban shirin da take mata ita da ƙawarta akan alaƙarta da yaron nan Jawad, a banza suke kashe 'yan kuɗaɗensu. Ashe har yanzu zuciyarta bata dawo daga inda ta juye ba.
Tunani take za ta ƙara komawa wajen wannan yaron, da a wajenta kuɗin da yake da shi ne kawai bambancinsa da wani mahaukacin. Har ta buɗe baki za ta yi magana, Ahmad ƙanin Rukayyan da ke bin Ashraf wanda ya aure, ya hawo saman daga shi sai gajeren wando da riga. Wai mama ki da ƙasar nan baki gaya mana ba? Sai da na shigo wajen 12 mai gadi yake ci min aikin dawo? Ya faɗi yana ƙarasuwa kusa da ita ya zauna. Kuma sai a lokacin idonsa ya kai kan Rukayya da ke kuka. Me ya faru? Ya yi tambaya ga duka su biyun. Hajiya Nafisa ta nisa sannan ta bashi amsa. Hamida ce ba a gani ba, ita da mai kula da ita. What? Ta yaya? Tun yaushe? Ita ma ba ta gidan ai, sai da na dawo tukunna. Ransa a ɓace ce, me nake gaya mata a gidan nan mama? Don me za ta ɗauko wata ƙedarawo ita ce za ta dinga kula da ‘yarta? Wai don ta iya turanci? Turancin banza? Su Hassan ba su iya turancin ba ne? Hajiya Nafisa ta girgiza kanta. Ajiye wannan zancen Ahmad tunda komai ya faru. Yanzu neman ta ne a gabanmu. Ya za a yi? Kafin ya bada amsa, Ibrahim ya shigo riƙe da wayarsa a hannu yana faɗin, is it true? Yarinya nan ta ɓata? Umar just called me now. Wai ya ganki a wajen ɗazu kuna tambayar Hamida. Hajiya Nafisa ta gyaɗa kanta, don ita yake kallo sanda ya shigo yana tambayar. ‘Yan sandan da ke gadi a bakin titi muka tambaya, suka ce mana tun shekaran jiya Merin ta fita da Hamida, kuma ba su dawo ba. Ya salam, this is bad. Yanzu me ake ciki? Tambaya ta sa Rukayya sake fashewa da kuka. Ahmad ya ce akwai wani abokin Ashraf da ya taɓa zuwa nan. Ya ce min ya san ita mai aikin. Ban ɗauko wayata daga ɗaki ba. Ibrahim kira shi. Ya kalle shi. Wa zan kira? Ashraf ɗin zaka kira ka ce ya baka nambar Biman. Wayar Hajiya Nafisa ta yi ƙara a lokacin. Ta kalli nambar da ke kiranta. Mahaifinsu ne. Dan lokacin da Rukayya ta ce bata san inda Mary take ba, shi ta kira ta gaya masa halin da ake ciki. Ta ɗauki kiran ta kara a kunnenta. Gaya mata yake cewar ya sa an turo 'yan sanda gidan. Za su zo su nemi bayanai don su kamo Merin. Kuma bayan ta sauke wayar kallon Rukayya ta ci gaba da yi. A lokacin Amir ɗan autarsa ya shigo riƙe da kofin shayinsa ya zauna a gefenta yana bata haƙuri. Gaya wa zuciyarta take yi cewar ba za ta sake kuskuren rasa ‘yarta a karo na biyu ba. Ba da son Ma'aruf, amma idan har yanzu shine zaɓin Rukayya, shine abin da zai daidaita rayuwarta, to za ta haƙura kawai ta karɓi wannan ƙaddara. Za ta dawo mata da Ma'aruf ɗin cikin rayuwarta, ko ta wace hanya ce. Allah ya miki albarka, Allah ya haskaka rayuwarki, Allah ya sa ki zama haske a cikin gidan aurenki. Allah ya riko da hannayenki wajen kyautata zaman ibadarki. Allah ya sa ki zama sanyin idaniyar mijinki. Allah ya sa masa tausayinki a zuciyarsa. Allah ya bashi ikon sauke duk wani nauyi da haƙƙinki. Allah ya sa ku zame wa junanku inuwar salama har ranar alƙiyama. Allah ya sanya albarka a zuri'ar da za ku samu. Allah ya tashi rayukanku a cikin rahamar ibadarku a lokacin da za ku koma a gare shi. Duk wannan addu'a tana fitowa ne a yayin da ruwa ke sauka akan Amina daga bakin wata dattijuwa ‘yar uwa Amma mai suna Gogo Bilkisa da suka zo daga Nijar a lokacin da gidansu Amina ya cika da ɗimbin jama'a da ke shaida kamu ko kuma wankan amarya da aƙida su zuri'a Amma ake yin shi kwanaki kafin ɗaurin aure. Al'amarin da ya zo musu babu shiri da kwatsam suka samu bakuncin ‘yan uwan Amma tun daga Nijar, mutane har motoci biyu. Bikin ‘yarki ta fara guda ki ce ba sai mun zo ba Halima. Idan kin ce ku komai ya zo muku da gaggawa, an gaya miki mu yanzu muka fara tanadi ne? Har a aika katin ɗaurin aure, amma a ce wai iya maza ne kawai za su taho? Yau ko Amina ba ‘yarki ta sunna bace kina tunanin za mu ki halarta bikinta ne? Ko da kuwa tsakaninmu da ku nisan bangon duniya ne? Amina tana tana yadda Amma ta sunkuya da kanta tana saurare, kafin ta yi musu bayanin yadda al'amarin auren ya zo. Kuma fahimta al'amarin ya kawo cece kuce a tsakaninsu. Waɗanda suke tsofaffi a ciki ba su ga aibin komai ba, don sun yarda cewa dama uba ke da ikon ba da ‘yarsa budurwa, zamani ne kawai ya canza komai. Amma sauran su ma sai tunaninsu ya zama irin na Amma, cewar tasirin taimakon da Hajiya Kilishi ke yi wa baba, shi ya rufe idanunsa saboda auren bai kamata ba. Sai da aka kira Amina ta tabbatar musu cewar ita ta amsa auren da bakinta, sannan kowannensu ya shiru. Ta faɗa haka ne a lokacin da take kallon idanun Amma da ke ɗauke da sauran labaran da bata ƙarasa musu ba. Sauran labarin da ko ‘yan uwan baban nasu ba su san shi ba. Tana jin yadda zuciyarta ke bugu akai-akai, cike da fatan kan nauyin kalaman su rinjaye zuciyar Amma a wannan lokacin. Amma ba ta yi magana ba, ba ta ce komai ba. Kuma hakan yana tuna mata da matsayinta na ammarsu, matar da tunda suka taso a rayuwarsu, babu wata rana da za su iya ɗorar da saɓanin cewa faɗa ya taɓa shiga tsakaninta da mahaifinsu. Kuma ba wai ba a yi ba, ta tabbatar ana yi fiye ma da tarin wasu gidajen auren. Kawai babu ƙofar da za su gane ne.
Ta tuna wata ranar da ta ji tana yi wa Anti Safiya nasiha bayan wani saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta. Sirrin mijinki sirrinki ne, Safiya. Idan kika buɗe, kamar kin tona kanki asiri ne. Kowa kika buɗe wa littafin da wannan karatun zai yi ta kallon ki, ko da kuwa kin ci gaba da zama ko kuma kin rabu da shi. Mafitar matsaloli da yawa a hannunki suke. Da wuya ake kaiwa gaba da wani ne zai iya magance miki damuwarki. Za ta lissafa amanta cikin manya-manyan jajirtattun mata a gidajensu. Za ta iya lissafa ta cikin mutanen da mata da yawa ya kamata su kalla su koyi da su. Don ita kanta babban makamin da take takama da shi na shirin tunkarar sabuwar rayuwar da za ta yi, halayen amman ne. Sai dai duk yadda ta kai ga take zuciyarta. A wannan lokacin da Gogo Bilkisa take mata wannan addu'a, tana zuba ruwan ɗumi daga saman kanta. Kuka take sosai, kuka mai nauyi, kuka mara sauti, kuka da za ta iya cewa ya zarce na amare da yawa, don nata kalolin taraddadin da ke cikinsa ba su da adadi. Ba na barin gida ne kawai ba, ba na shirin fuskantar wata sabuwar rayuwa ba ne. Wataƙila idan ta ce na shirin mutuwa, alhali tana numfashi ne, hakan zai iya fassara rabin abin da take ji. Tana sanye da wani farin saƙi da su Gwaggon suka taho da shi, an yi mata ɗaurin ƙirji da shi kawai, yayin da gashin kanta mai laushi da yawa yake manne a fatar kanta da kuma wuyanta saboda ruwan da ke bi ta cikinsa. Tana zaune ne akan wani sabon turmi da su Anti Safiya suka siyo a cikin kayanta, yayin da sauran jama'a bikin ke tsaitsaye a zagaye da ita. Gidan ya cika danƙan don har 'yan unguwa sun shishigo. Ta ga lokacin da Tanta ta shigo cikin masu zuba ruwan, ta ɗebo nata ita ma tana kwarara mata tare da nata addu'o'in da ke ƙara karyar da zuciyarta, suna saka kukanta ƙaruwa. A lokacin ne kuma fuskar Ma'aruf ta hasko a idanunta. Ranar da ta taɓa ganinsa, yana dariya tsakanin mutanen da ke taya shi murnar aurensa. Babu shiri wani kukan mai ƙarfi ya sake suɓucewa a bakinta. A haka sai da duk wani babba a cikin danginsu da kuma dangin baba suka zo suka yi, sannan aka rufa mata wani farin saƙin. Aka lulluɓe ta da shi har ƙasa, sannan kuma sauran 'yan uwan Ama da ba su kai irin su Gogo Bilkisa ba, suka shiga fesa mata turare ana guda. Al'ada ce sabuwa ga duk wanda ya halarci wajen. Irin dangin baba da kuma sauran 'yan unguwa, da haka abin ya burge kuma ya ƙayatar ga duk wanda ya gani. Kuma duk da cewa ba wani abinci aka raba ba, amma kowa ya tafi yana yaba abin da aka yi. Na gaya miki suna sai ba duk cewa suka yi ba za su zo ba. Wai tunda ba ke kika faɗa musu ba, ba a gayyace su ba kenan. Fatima ta faɗa da daddare bayan an gama komai, mutane duk sun tafi. Waɗanda suka rage iya na cikin gida ne kawai. To ba shi kenan ba, su sha zaman su. Da su da masu ƙaryatawa suna cewa ƙarya ne duk su ƙarata a can. Ranar da suka zo suka neme ki aka ce musu kina gidanki, sai su san cewa da gaske ne. Ummi ta faɗi tana kallon Aminar, wadda a yanzu ta canza zuwa wata doguwar riga daga cikin ɗinkin kayan sallarta. Har yanzu bata fara amfani da kayan lefen nan ba, duk kuwa da an karɓo daga wurin ɗinki. Kawai gani take kamar basu gama tabbata nata ba har yanzu. Dukansu suna zaune ne a cikin ɗakinsu tare da ƙawayensu Umma da kuma ƙawayen Amina da basu fi su biyar ba. Dan kamar yadda Ummin ta faɗa ne, da yawansu da Fatima ta gaya musu cewa suka yi ƙarya ne basu yadda ba. Amina bata ce komai ba, sauraron su dai kawai take, yayin da take riƙe da ƙaramar 'yar Anti Safiya da ta yi bacci a cinyarta. Daga tsakar gida, hayaniya ce kawai ke tashi cikin Hausa da kuma Zabarmanci daga 'yan uwan Amma. ‘Ya'yan baban Kurna da na kawu Malam da kuma yayyansu Ummi duk suna nan. Tabar masu daban ana ta hira yaushe gamo. Dan ma ‘ya'yan kawu Ibrahim da na kawu Hamza ba su ƙaraso daga Abuja ba ne, wanda su dama ba sa'anninsu ba ne. Su huɗu ne duk sun yi aure a can Abuja, ɗaya ce kawai a Kaduna. Da haka ko za su zo, tabbas sai ana gobe ɗaurin aure tare da ‘ya'yansu. Kawu Hamza ne kawai yake da ‘ya sa'arsa Amina, amma tana Ghana ta samu scholarship tana karatu. Amina ta sani cewar ‘yan uwan mahaifinta suna da arziki da tun lokacin da ta gama karatu za su iya ɗaukar nauyin ci gabanta, amma ba su yi ɗin ba. Don dai yadda zumuncinsu yake da ƙarfi, akwai raunin taimako a tsakaninsu. Kowa ya fi mai da hankali kan iyalansa ne kawai. Kuma baba mutum ne mai son dogaro da kansa a komai, shi yasa shi ma bai cika tambayarsa abu ba, idan har ba wanda hannunsa ya miƙo masa ba. Ta lamshe idanunta tana sauraron hirar da su Fatima ke yi a gefenta. Baba bai ƙara mata magana auren ba har yau, tun daga ranar da ta shaida masa cewar ta amince. Amma a koda yaushe ta kalli fuskarsa, sai ta ji ƙarfin gwiwarta na ƙaruwa, ta ji za ta iya yin abin da ya fi wannan ma idan har zai umarce ta. A hankali maganganun ta gaya Fatima ranar da ta zo mata da labarin Ma'aruf suka shiga dawowa kunnenta. Fatima, Baba ya sha wahala a kanmu a rayuwarsa. Ya ga tashi hankalin da ba zan iya lissafa miki ba, duk saboda mu. Lokacin da nake shekara 4, Amma ta yi fama da wani rashin lafiya bayan haihuwar Aminu.
Baba shi ya ɗawainiyar komai da mu har tsawon shekara guda kafin ta warware. Lokacin da ina aji ɗaya a sakandare, na yi wata rashin lafiyar ciwon ƙafafu har ba na iya tafiya. Wani abokin sai kwatanta masa wajen wani mai magani a garin Benue. Ni da shi kawai muka tafi. Daren farko a hanya mota ta lalace mana, gashi motocin da ke wuce ba sa tsayawa saboda gudun 'yan fashi. A bayansa ya goya ni Fatima. Muka dinga bi ta daji tare da sauran mutanen motar har washe gari, kafin Allah ya taimaka maka isa wani ƙauye. Lokacin da zan yi jarabawa shiga sakandare, Baba ya sadaukar da lokacinsa da komai wajen koya min karatu ba dare ba rana. Idan ya dawo daga kasuwa, yana gyangyaɗi yana hamma, za mu yi karatun nan. Ranar da sakamakon jarabawa ta ya fito kuma na ci, ranar na fara ganin hawaye a idanun Baffa, hawayen farin ciki. Sanda Maryam ba ta da lafiya kuma karaya arziki ta same shi. Kin sani Fatima, kin san yadda baba ya koma kamar mai roƙo yana bi kusufa kusufa? Dan kawai ya tara adadin kuɗaɗen da ake buƙata? Kullum so yake mu girma, mu zama wasu mutane da al'umma za su amfana da su, su yi alfahari da su. Don haka ba lalle ne mu hango fa'idar wannan hukuncin nasa a yanzu ba. Amma na tabbatar miki, baba ba zai yarda da zancen auren nan haka kawai ba. Ya ce ya amsa musu ne saboda nauyin idanunsu da ya ji. Amma ni na sani cewa akwai wani abu daban da ya sa shi ya amsa, wanda ba lalle ne dukkaninmu mu fahimce shi yanzu ba. Ke ma na yarda da maganganunki kamar yadda na yarda da na amma. Sai dai bana jin zuciyata za ta ɗauki taku sama da tasa. Dan ban san wani irin butulci zan yi ba idan har na kunyata mahaifina a idanun duniya. Gwara ko me ya same ni da in yi sanadin haka. Kuma tun daga lokacin shikenan ta kashe bakin Fatima. Bata ƙara cewa komai ba, bata ƙara ƙalubalanta ta da komai ba. Ta fawwala wa Ubangiji al'amarin kamar yadda ita ma ta yi. Har ta saki jikinta cikin su Ummi ita ma, ta saya atamfar ta kai ɗinki. Gobe zan je in karɓo ɗinki na. Kuma za mu je ni da Maryam wajen masu sarƙar nan mu ƙare musu tuni. Fatiman ta faɗa tana katse tunaninta. Sai ta gyaɗa kai kawai, sannan ta ce ɗazu Maryam take gaya min. Wai ta samo mai zuwa ta yi mana ƙunshin ma. Ƙunshi a ina? Mai zuwa gida ce za ta miki? Ai kar ma ki fara wannan zancen. Kuɗi za ki karɓo, zura za mu tafi jibi-jibin nan. Idan aka gyara miki gashin nan naki da hannayenki, babu wanda zai sake yi wa wani bayanin cewa ke amarya ce. Ummi ta faɗa, kuma tana ƙara cewa wata ƙawarsu ma ta ɗauka da faɗin ni wallahi ma na ga kamar haske ta ƙara akan ranar da muka zo daga kasuwa. To kina raba amare da gyaran jiki ne? Kawai ki tambaye ta sirrin tunda ke ma kin kusa fara naki. Momi ta faɗa suna ƙyalƙyalewa da dariya. Amina kuwa ta haɗiye yawo, dan ita bata san wani abu gyaran jiki ba. Basilin ɗin da take shafa ne kullum shine dai. Robar ko ƙarewa bata yi ba, balle ta canza, ko kuma ta wayoyi mayukan cikin lefanta. Abin da ta sani kawai shine idan har da gaske ta yi fari, to kuwa tabbas na tsoro ne. Dan Allah ya sani, idanunsa kaɗai idan ta tuno zuciyarta na buga da sautin barazanar da take saka ta kuka, duk da ƙwarin gwiwar da take ji. Tsoron daban ne, dan bata san me shi da kuma zuciyarsa suka tanadar mata ba. Ta rufe nata idanun a hankali tana jiyo hayaniyar sa'anta da su Aminu da ke waje akan motar da za ta fara ɗaukar kaya, don gobe Tanti ta ce ya kamata a je a mata jere. Tsoro fa take ji da gaske. Tana ji kamar tana faɗowa ne daga wata sama mai nisa, kamar tana tafiya cikin idon nasa, inda ruwan cikinsa zai nutsar da ita da kuma numfashinta. Abin da bata sani ba shine, har yanzu a gaba take. Bata shiga ko ina ba ma, balle ta fara nutsewar. Ɗanban jama'a da ke yin tururuwa suna ƙara cike kowane ɓangare na cikin masallacin. Su suka shaida ɗaurin auren mutum takwas da aka ɗaura, kowanne akan sadaki mabambanci. Motoci kawai kake gani daga ko'ina an ajiye su, yayin da wasu ke ƙara shigowa suna daɗa adadinsu. Jama'a kuwa babu wanda ya san adadinsu, sai Ubangijin da ya tara su a gurin. Dattijai da samari, har ma da yara masu tasowa, ga su nan kala-kala, kowane ango da ƙungiyarsa da sai faman gaisawa ake ana ɗaukar hoto. Daga can gefe, Kawo Ibrahim ya ƙaraso inda tasu tawagar 'yan uwan take. Ya tsaya a kusa da Kawo Hamza yana girgiza kansa. Ka san yaron nan har yanzu bai iso ba? Ai ba zuwa zai yi ba. Gwara ma mu ma mu hanzarta mu bar wajen nan. Dan ni jirgi na na ƙarfe 3 ne, kuma akwai abubuwan da zan yi kafin nan. Kawo Ibrahim ya juya ya hango su Kawo Malam da ke tsakiyar mutane suna gaisa da sauran 'yan uwansu. Fuskarsa cike da irin tasa murna. Sai kawai ya juyo kansa ya ce har yanzu na kasa gano dabararsa akan auren nan. Babu wani abu da ke nuna min cewa dan saboda kuɗin mutanen nan komai ya faru. Ko ma meye dalilin nasu, a yanzu komai ya riga ya faru. Kuma duk matsalar da ta faru daga yanzu, na tabbata shi ɗin yana da hannun ɗaukar ta. Kawo Ibrahim ya girgiza kansa. Me fatan alkhairi kawai, don har cikin zuciyata ina tausayin yarinyar nan.
Amina tana da hankali wallahi. Hankalin da bai kamata a ce an kuntata rayuwarta tun daga yanzu ba. Ai wallahi da ni ne da ikon kawo malam, auren nan ba zai taɓa faruwa ba. Kafin Hamza ya sake magana, wayarsa ta yi ƙara. Da haka ya ɗauka ya ja gefe yana ƙoƙarin amsawa. Kuma sai a lokacin idanun Ibrahim suka iya hango masa baba, mahaifin Amina. Yana daga tsakiyar mutane, sai faman gaisawa yake da su. Fuskarsa ɗauke da ɗimbin fara'a da ya kasa auna nauyinta da na sadakin da ke cikin aljihunsa, 100,000 cif. A cikin ƙwaƙwalwarsa lissafi yake, cewar ko da kuɗin za su iya ninka adadinsu sau 10, baya jin zai iya ba da auren ‘yarsa ga mutumin da aka ce yana da matsalar ƙwaƙwalwa, tun da gashi tun a yanzu sun fara gani. In ba haka ba, wani ango ne yake ƙin halarta wajen ɗaurin aurensa? Mota ta shigo kamfanin da saurinta, da ya sa mai gadin da ya buɗe gate ɗin juya yana kallonta. Kuma duk saurin nata, sai da ta isa ga layin da ake ajiye motoci ta tsaya, sannan ƙofar mazaunin direba ta buɗe. Ishaq ya fito sanye da wasu kaya kalar sararin samaniya, wayoyinsa riƙe a hannu, ya rufe ƙofa sannan ya tunkari cikin gidan da ke kallon shi. Wani gini mai hawa uku da ya sha adon gilasai tun daga samansa har ƙasa. Securitin da ya buɗe masa ƙofa har sunkuya ya bayan ya gane shi yana faɗin, "Yallaɓai, sannu da zuwa." Kuma maimakon ya amsa, sai kawai ya tambaye shi, "Ma'aruf yana ciki ko?" "Eh, tabbas, ai tun safe ya iso yallaɓai." Jan haka ya sa Ishaq ɗin yin gaba zuwa hanyar matatakalar da za ta kai shi sama. Wata receptionist, wato mai karɓar baƙi a wajen, mai suna Rafi'a, ta shiga gaishe shi tana murmushin da ke manne a cikin tsarin ayyukanta. Kuma da mamakin yadda bata manta fuskarsa ba duk da ƙarancin zuwansa wajen, ya ɗaga mata hannu yana zarcewa zuwa sama. A hawa na farko can ƙarshe ofishin Ma'aruf ɗin yake, dan yana tuna lokacin da yake gaya masa cewa ya canza ofis. Ya isa ƙofar, daidai lokacin da sakatariyar Ma'aruf ɗin mai suna Mata ke fitowa riƙe da wasu files a hannunta. "Sane da zuwa yallaɓai, yana tare da wasu baƙi ne a ciki, ko za ka jira su kammala?" Mata ta faɗa da murmushin da ke nuna masa da gaske take. Kuma ya san lallai baƙin masu muhimmanci ne, don babu ta yadda za a yi ta tsaida shi idan ba hakan ba ne. Gyaɗa kansa kawai ya alamar ya fahimta, sannan ya ƙarasa ƙofar ya buɗe ta. Idonsa ya gane masa wasu inyamurai guda biyu da kuma wani ɗan China. Dukansu suna zaune ne a kujerar da ke tsallaken teburin Ma'aruf. Kuma buɗewar ƙofar ta sa dukkaninsu suka juyo suka kalle shi. Ma'aruf na sanye da wani baƙin yadi mai sil ɗin ɗinki da ya fito da tsarin jikinsa. Hular kansa ma baƙa ce, da ta dace da shigar da ita kaɗai ya kamata ta tabbatar wa Ishaq cewa abin da yake tunani tabbas haka ne. Dama bai niyya zuwa wajen ɗaurin auren ba. "Bismillah, ka shigo mana," Ma'aruf ɗin ya faɗi yana kallonsa. Sannan a lokaci guda ya mai da kansa kan takardar da ke gabansa, yana ƙarasa rubutun da yake yi. Ya kuwa ƙaraso ciki, daidai lokacin da ya rufe takardun ya miƙa mutanen tare da murmushin da ya dace da fuskarsa. Ɗaya daga cikin inyamuran ne ya karɓa tare da yin godiya. Kafin dukkaninsu suka miƙe a lokaci guda, Ma'aruf ɗin ma ya miƙe. Ya miƙa masa hannu, ɗaya bayan ɗaya suka gaisa kowanne da murmushi, yayin da yake sake masa alƙawarin cewa kar su ji komai, su yi aikin da za su yi kawai, babu abin da zai gifta a tsarinsu. Kuma wataƙila yanayin fuskar Ishaq ɗin suka kalla, don babu wanda ya masa magana a cikinsu, suka yi hanyar ƙofar fita. "Wanne za a kawo? Tea ko kofi?" Muryar Ma'aruf ɗin ta sa hankalinsa dawowa daga rakiyar da yi wa mutanen nan. Ya juyo ya kalle shi. "Kai ma ka san ba abin da ya kawo ni kenan ba." "Na sani," Ma'aruf ya faɗa yana koma kan kujerarsa. "Shi yasa na tambaye ka hakan ai. Dan idan ka fara muryarka za ta fi fitowa idan da abu mai zafi a kusa." Sai kawai girgiza kansa ya ce, "Wani irin rashin mutunci ne wannan bi? Ya za a yi ranar da za a ɗaura maka aure guda ka taho ofis? Ka san tarin mutanen da suke neman ka a wajen nan? Really? Ai da ka sani kawai da sun biyo bayan ka, sai ku same ni a nan su gani." Wani irin abu ne ya sake tasowa Ishak. Sai kawai ya ƙaraso gaban teburin ya zube wayoyinsa. Sannan ya kalle shi sosai ya ce, "Abin da kake yi ba daidai ba ne Ma'aruf. Me yasa ko sau ɗaya a rayuwarka ba za ka taɓa yin abu irin na mutane ba? Ka nuna ba ka son auren nan da farko, daga baya ka zo ka nuna ka yarda saboda Baffa. To idan haka ne, me yasa za ka kunyata shi a yau? Me yasa ba za ka je wajen ba? Alhalin ka san rashin zuwan naka zai iya haifar da wani abu." "Me zai haifar?" Ya tambaya alamun hankalinsa a kwance yake, kafin ya ci gaba. "Zai haifar da rashin faruwar auren ne? Ko kana tunanin akwai abin da zai sa Baffa ya canza maganarsa? Na gaya maka na yarda da auren ne saboda na ga ba zan iya karewa ba. Na ga babu abin da zan yi da zai canza ra'ayinsa. Yanzu ka gaya min, da ban je ba ya fasa ɗaurawa?" Ishaq ya shiru kawai yana kallonsa. Sautin numfashinsa na fita da yawan da ya zarce daidai. Dan akan fuskan Ma'aruf ɗin yake ganin cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne.
Dole akwai wani dalili daban da yake da shi game da auren, saboda abin da ya faɗa da farko gaskiya ne. Su biyan sun sani cewar wannan auren ba ƙaramin haɗari ba ne, abu ne da bai kamata ya faru ba. Don haka ba saboda Baffa ya jure hakan ba, ya sani. Shi yasa babban tsoronsa shine abin da zai iya yi. Dan shi shaida ne akan tarin abubuwan da suka faru a baya, abubuwan da ba sa furtawa har yanzu, balle na ukunsu ya sani. Abubuwan da ba sai sun yi shawarar ɓoyewa ba ne kawai. Akwai su ne, amma kamar babu su ɗin. Ya haɗiye wani abu a ƙirjinsa yana jin yadda shakka da kuma tsoron abin da Ma'aruf ɗin zai yana bin ko'ina na jikinsa. Bai san yarinyar nan ba, bai taɓa ganin ta ba, amma yana tausayinta tun yanzu. Dan ya san wani rauninta a rayuwa aka kalla aka haɗa wannan auren. Tunda a bayyane yake ga kowa cewar ba kowane uba ne zai yarda ya ɗauki ‘yarsa ya ba wa mutum irin Ma'aruf ba. Kamar babu bambanci ne da ka tura ‘yar taka cikin dokar dajin da babu rana fitowa. Sai kawai ya zaro wallet ɗinsa daga aljihu, kuma har a lokacin Ma'aruf ɗin na kallonsa da nasa idanun da ke danne tarin abubuwan da yake dannewa. A cikin wallet ɗin Ishaq ya ciro ID card ɗinsa ya nuna masa shi. Kuma da ganin haka Ma'aruf ya san me yake nufi. Ya san cewa da gaske ne ransa ya ɓaci. Dan rana ta ƙarshe da ya fito da ID card ɗin nasa, yana tuna masa cewar shi lauya ne, zai kuma iya ɗora aikinsa sama da alaƙar su. Shi ne ranar da aka kai Baffa asibiti saboda ciwon zuciyarsa da ya tashi a dalilinsa. Ban san me kake shirya ba Ma'aruf, amma na yarda cewa ba wai ka yarda da auren nan ba ne saboda Baffa. Akwai wani abu da kake ɓoye min. Jamal ya san yarinyar. A lokaci guda muryar Ma'aruf ɗin ta katse shi yana kallon sa. Me kace? Ya tambaya idanunsa na shaida rashin ganewa. Ma'aruf ya gyara zamansa. Ya kyauta idanunsa yana kallon Ishak ɗin sannan ya sake maimaitawa. Jamal ya san yarinyar Ishak. So nake na san yadda aka yi Jamal ya san yarinya. Wataƙila hakan zai bani dama da zan iya gano mutanen da suka sa na kashe shi. Ya rufe bakinsa daidai lokacin da Faruk ya shigo ofis ɗin, ya sha adon wasu fararen kaya, har ma da babbar riga. Bakinsa a buɗe ya ce, wai da gaske baka je ɗaurin auren ba? Kayan jikin Amina wani farin les ne wanda aka ɗinka daga cikin kayan lefanta. Ta yafa farin mayafi da shi ma a cikin kayan yake. Hannayenta sun sha ƙunshin da suka je har zura tare da su Ummi suka yi na ana yi. Ɗaurin ɗan kwalin da Momi ta yi mata yayi baya da yawa, ta yadda hakan ya fito da gashinta na gaba. Akwai fararen awarwaro a hannayen nata har ma da wani zobe mai ƙyalli. Babu ko kwalli a idanunta, amma ita kanta ta san cewa kamanninta ba ɗaya suke da sauran ranaku ba. Wataƙila suna da kuma matsayin aure yana zuwa ne da tasirin da ke bambanta kowace amarya da sauran fuskoki. Dan ita kanta ta sani cewar fuskarta ta yi wani irin fresh da kuma kyau da kowa ke gani tare da fararen idanunta. Fatar fuskarta har maiƙo take, saboda yadda take tas, babu ko ɗigon ƙananan ƙurajen da ta saba fama da su. Fati, ina gurasa? Jiran ki fa muke yi. Wata Shukura, ɗaya daga cikin ƙawayenta a Islamiyya ta ƙwalla Fatin da ke can cikin hayaniyar tsakar gida kira. A cikin ɗakin nasu ‘yan mata ne fal da suka haɗa da kusan duka ƙawayensu na Islamiyya da kuma na makarantar boko, wanda duk a ƙoƙarin Fatima ne ta tattaro su. Sannan ga su Ummi ma da tasu tawagar ƙawayen. Da haka ɗakin ya cika tab sai faman hayaniya suke, wadda ke sajewa cikin tarin ta gidan gaba ɗaya. Don ko ina a cike yake tab da mutane, sai faman rabon abinci kawai ake. Babu wanda ya tunanin za a yi wannan taron. Amma bata taɓa lissafin cewa yawan waɗannan mutanen za su taru ba. Amma mance biki dama ba a masa gayya, da kansa yake fallasa kansa. Musamman ga su ɗin, da kusan duk wanda suka ma'amalanta yana jin daɗin zama da su. A lokacin Maryam ta shigo ɗaki riƙe da wani faranti da aka cika da ƙullin zoɓo. Ummi da ta sha kwalliya cikin atamfan nan ta ce, "Yauwa Mary, matso ta nan. Tun ɗazu dama Anti Sadiya ke cewa mu jira a kawo." Tab, wallahi wannan na ƙawayena ne, suna can a ɗakin Aminu. Plate na zo nema, idan kun gama zan zuba musu gurasa. Au ba za ki ba mu ba? Gashi can fa ana ta ɗiba a ɗakin Amma, ku je ku ɗebo naku mana kafin ya ƙare, don wallahi har ya je rabi. Ummi ta miƙe da sauri ta ce, mu nawa ne a ɗakin? Ai kawai ki je ki ɗebo 20, in ma da saura a ƙara, cewar wata a cikin ƙawayen Amina. Suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗayansu. Ummi ta fita daidai lokacin da Fatima ta shigo riƙe da plate guda biyu na banɗashen gurasa. Maryam kuma ta juya ganin ba za ta samu abin da ta zo nema ba. Wallahi kowa ya ɗauke min hannunsa kafin na ajiye. Cewar Fatima ganin yadda kowannensu ya shiri da hannunsa. Dalla malama ki ajiye kawai, me haka? Cewar Shukura. Wallahi sai kowa ya ɗauke hannunsa. Salon ina ajiyewa in rasa? Ta faɗi tana dariya. Yayin da hayaniyarsa ta ƙaru, kowa na faɗin ta ajiye. Hayi kuwa tana ajiye farantin ta miƙa hannu ta nemi gurasa ta rasa.
Sun wawashe ta tsaf suna ƙirƙira dariya. Kuma yanayin fuskar Fatima ya sa Amina da ke gefen su yin dariya ita ma. Leɓanta ya taɓewa da har haƙwaranta suka fito. Dan abu ne da ba yau suka saba ba. Dan a makaranta sun saba irin wannan abun, da an kawo abinci kawai sai wanda ya samu. Kuma dariya ta ji tana tafiya har cikin ƙirjinta, tana taɓa wani abu da ya kamata da ma a ce yana nan. Wannan farin cikin da mace ke ji a lokacin aurenta. A cikin hayaniyar da ɗakin ya ƙara ruɗiya da shi, Anti Ma'u ta zo ta kira ta. Tana fita ta ga Aminu ne ya zo da mai hoto, haka shiga ɗaukar hotuna kowa da ƙungiyarsa. Aminu na tsaye, shi ne mai bada umarnin da ke sa kowa yin dariya. Da haka kusan duk hotunan an ɗauka ne Amina na dariya. Ta yi kyau a cikin kayan da suka zauna a jikinta sosai, ga kuma siket ɗin kayan da ya buɗe ta ƙasa. Ita kanta ta yarda cewa telan su Ummi ya iya ɗinki, ba a banza take yabansa ba. Kuma a kowane hoto, ita idonka zai fara gani saboda shigar kayan nata na farare tas da kuma baƙin gashinta da ya fito, ya haɗu da baƙin ƙunshin hannayenta, yana ƙara haska farin. Hatta Amma ta yi kyau cikin shigar wani les da ya dace da maman amarya. Ita ma tana dariya har da ta manta da ita haushin da zuciyarta ke ciki game da kayan jere da suka kai aka ƙi karɓa. Dan ranar da su tanta suka tafi za a fara jeren nan, ranar zuciyarta ta sake yin baƙi game da al'amarin auren. Don waya Hajiya Kilishi ta kira ta gaya mata cewar ba su suka ce a kawo kaya ba. Wai mahaifin yaron da ya bada kuɗi a gyaran gida ya bayar har da na komai da komai. Don haka su sun riga sun gama jeransu, amarya kawai suke jira. Sai da kyar bayan tanta ta dage da cewar ba za su kawo ‘yarsa haka ba, sai da abin da za ta kalla ita ma ta san cewa iyayenta ne suka yi mata, kamar kowace ‘ya. Sannan Hajiya Kilishi ta sa aka fitar da kayan gado daga wani ɗaki aka jera nasu. Kayan kicin kuwa haka suka zube mata su gaba ɗaya, don shi dama abubuwan da aka je da su ba su da yawa. Sai a sanan ne zuciyar Aman ta ɗan yi sanyi, amma har a wayewar garin yau ba ta dawo daidai ba. Sai yanzu da Aminu ya saka ta yin dariyar dole. Kuma duk yadda bikin ya kai ga zuwa gaba da kowa ke ganin ba a shirya ba, ya yi matuƙar yin daɗi da watakila ko da su shekara ne suna tanadi haka komai zai kasance. Bambancin kawai na farin cikin da za a samu ne a zuciyoyinsu. Wajen yamma, Adam ya kawo Amina saƙon wata sallaya mai kyau da kuma Alƙur'ani daga Abdallah. A hannayenta Amina ta rungume leda ba tare da ta ce komai ba. Idanunsa kawai take hangowa a ranar da ta gaya masa aure za ta yi, yana kallonta da yanayin da bata iya fassara shi ba. Dama na gaya miki, ba wani son ki yake har cikin zuciyarsa ba. Haka Fatima ta ce lokacin da ta gaya mata yadda suka yi, amma sai ta girgiza kanta ta bata amsa. Cewa ya dama ya sani ba lalle ne ya iya aure na ba Fati. Ya ce ya san dama ba lalle iyayenmu su iya jure tazarar da ke tsakanina da shi ba. Da yamma Fatima da su Ummi suka sa ta canza kaya zuwa wani material kalar ruwan madara. A lokacin kuma kusan duka ƙawayensu na nesa sun tafi, sai mutum uku kawai da kuma wasu daga cikin ƙawayensu Ummi. Kalar kayan ta ƙara fitowa da hasken fararen idanunta. Suka saje sosai cikin wani ɗauri mai kyau da Momi ta sake mata. Ke ce amarya ta farko a wannan lokacin da na ga an yi bikinta ba ta yi ba Amina. Allah ya shirya min halinki. Cewar Momin sanda take ɗaura mata ɗan kwali. Sai kawai ta yi wani murmushi tana kallon ƙunshin hannunta, yayin da wata ƙawarsu take cewa amma kuma ta yi kyan da wasu amaren da yawa ba su yi ba. Kin san natural looks ƙarshe ne. Da haka hirar ɗakin ta koma kan kwalliya. Kowa na faɗin ko a kwalliya simple makeup ya fi kyau. Wasu kuma na lissafo masu kwalliya da ko heavy makeup ɗin suka yi tana yi musu kyau. Ta sani ita ma da aurenta bai zo a karkace ba, za ta yi kwalliyar. Amma babu irin tanadin da ta shirya wannan. Ƙunshin ma dan su mami sun takura ne, kuma ta san shine abin da kowa zai fara lura da shi a kanta. Dama da kika haɗa kayanki biki ɗebi waɗancan littattafan ba? Fatima ta tambaya daga gefenta, sanda idanunta ya kai kan wani kwali a saman durowarsu ta littattafan makaranta. Littattafan da ta san ba za ta taɓa rabo da su ba, don kullum cikin bitarsu take. Maryam ce ma ta haɗa kayan ai. Ni ban san da me da me ta haɗa ba. Kawai dai ta ce min ta haɗa su ne tare da sauran kayan akwatuna. Allah ya sa dai bata haɗa miki da kayan sawa da yawa ba. Don yawa za su yi miki idan aka haɗa da sababbin. Gara ita a ɗan ƙara akan nata. Ina leda su sallaye da aka kawo. Bari na haɗa na kai su kusa da akwatuna, kar a manta. Fatima ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Sai dai kafin ta kai ga miƙewa, Amina ta ja hannunta da sauri. Ta jiyo ta kalle ta. Idanunta sun kaɗa daga farinsu, ta girgiza mata kai. Ki zauna kawai Fati, ki bari ko an jima sai ki ɗauko su. Muryarta da kaɗan tafi kuka. Kukan da kwance yake a ƙirjinta tun bayan ɗaurin aurenta da suka kawo malam suka kira ta soro bayan dawowarsu. Kawo malam ɗin ya danƙa mata sadakinta 100,000 a hannunta. Da kuma bayan tafiyarsu da ‘yan uwansu na Nijar suka ƙaraso suna faɗin ango bai je ba.
Kalaman da suka sa ta tambayar me yasa take yaudarar kanta ne. Da kansa ya zo har nan ya gargaɗe ta, tun ma kafin komai ya nisa. Dan hakan ya fara nuna mata bala'in da ta kawo kanta cikinsa, hakan ba komai ba ne. Har bayan sallar magariba gidan nasu cike yake, ko ina ya yi kace-kace da ruwa da kuma abincin da aka zuzzubar. Sannan ga tarin wanke-wanke fal a gefe. Don haka ana idar da sallar magariba, ‘yan uwansu na Nijar suka fara aiki ko ta ina. Allah ya taimaka da wutan NEPA, don haka akwai haske ko ina. A lokacin ne kuma motocin ɗaukar amarya suka hallara. Wannan shine ainihin abin da ake kira da auren manufa. Hajiya Kilishi ta sa an auri Amina don wata manufarta. Maruf ya yarda da auren don wata manufarsa. Mahangar mahaifin Amina daban akan auren. Mahangar mahaifiyarta daban. Haka zalika ita kanta Amina abin da take hange daban. Shin, yaya za a ƙare ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.